Domin in ga faranta maka rai.
Na gode, da zan ji daɗi sosai. Don haka nan wajen shi zai zama mana mahaɗa a kodayaushe duk lokacin da nace ina son ganin ki. Sai dai idan akwai wani dalili to shine za mu iya canja waje. Amma duk lokacin da kira ki za ki zo nan kai tsaye sai mu haɗu sai mu tattauna abin da za mu tattauna.
Zan kasance mai cikakken biyayya a gare ka mai Tofik.
Ban sani ba ko akwai abin da kike buƙata. Kina buƙatar lemo ko ruwa ko juice ko kuma a'a kayan fruit kike buƙata a kawo miki don ki samu ki dan samu wani abu da zaki sanya maƙogwaron ki dan sanyaya miki, tunda na ga kin fito yanzu a cikin rana. Kuma ku irin ku kuna buƙatar abu mai sanyi.
Idan dai akwai milkshake dai a kawo min ya ishe ni.
Shikenan.
Na gode. Yanzu na riga na kama Tofik. Riƙo kuma irin na kamun kazar kuku. Na saki jikina, na tarkato da hankalin shi. Kuma da kansa ya furta ya ce duk duniya babu wacce yake so kamar ni.
That's very good, my beauty. Excellent. Wannan abu ya mun daɗi sosai. Amma ko a labarai ma akwai sharhin bayan labarai.
Yanzu kuma me ya rage min na ƙara yi don in samu cin nasara akan ramakon da nake nema?
Yanzu karo kunnen ki ki ji abin da zan gaya miki wanda zaki. Ya kika gani? Ya kika ji wannan shawara?
Gaskiya ne.
To wannan shine magana.
Godiya nake Musa. Har a gobe ina jin daɗi kamar yadda ka jajirce sai na rama akan abin da aka mun. Saɓanin Siyama da Yanisa da suke ganin rashin cancantar haka.
Kar ki samu damuwa.
Thank you my dear, I love you.
I'm with you forever and ever. Kin gane?
Haba my pretty, ya kike so ki tarwatsa kwanyata ne? Me yasa kike so ki jefa rayuwata a cikin walagigi? Me yasa kike so na daina amsa suna na mutum na koma gawa? Me yasa zaki so kwaranyar zafafan hawaye daga idanun da suke tarin ƙaunarki?
Alhamdulillah, hankali na ya kwanta.
My beauty.
Yanzu kuma karanta wannan test ɗin, ka ji kuma me ya turo.
Haba my pretty, ya kike so ki tarwatsa kwanyata ne? Me yasa kike so ki jefa rayuwata a cikin walagigi? Me yasa kike so na daina amsa suna na mutum na koma gawa? Me yasa zaki so kwaranyar zafafan hawaye daga idanun da suke tarin ƙaunarki?
Zaki ji. Kuma ina son zaki duk ilahirin abin da na gaya miki. Kada ki kuskure ki min kuskure. Kin gane? Yawwa.
It's okay.
Me yake faruwa ne, my beauty? Na ga yau duk kin canza min ne wallahi ban gane kanki ba.
Kaina ne ke ɗan mun ɗan ciwo.
Zan shiga ciki in kwanta kafin ya ƙara sai ta kyara ban ɗauka ba.
Amma gaskiya ban ji daɗin ciwon kan nan da yake damun my beauty. Allah sarki my beauty.
Yanzu idan ya hatsari ya mutu da fushina, to ni kenan ya zan yi kenan? Ni kuma ba abin da gaya a nisa da siyama ba, su min dariya. To amma kuma dan me ma zan damu kaina? Mutumin da ya min wulakanci, ya tozarta ni, ya ci min mutunci, ai dama dan in rama nake yin haka. To hell.
Allah, I'm sorry. A saka da su don Allah dakta, wani ɗan taimako ne very important nake so kai mu. Wani uzuri ne ya taso mu, kuma uzurin yana da ƙarfi sosai. Nake so don Allah ka taimaka mu. Ka san akwai matar da zan yi wa operation. Nake so don Allah don Annabi ka taimake ni ka yi mata operation ɗin.
Sannu.
Allah, please.
Sannu, Allah ya sauke. Sannu. Sannu ranka ya daɗe, da Allah ina ne maternity?
Ku hau sama.
Dan Allah, please, I'm looking for this help.
I'm very sorry, Dr. Said. Zan iya yi ma komai, amma ba zan iya shiga aikinka ba. Wannan shine abin da zan iya gaya ma. Gaskiya ba zan iya shiga aikinka ba.
Dokta, ka sani rayuwar al'umma ta ta'allaka a hannunmu. Idan har wani abu zai faru, in nemi alfarmar ka yi ka ce ba za ka yi ba, to idan har aka zo aka rasa rayuwa kuma, ko kuma mutum ya mutu, kaga laifin yana kan wa? Yana kawunan mu. So ni ina neman taimako ne tare da kai, kuma ina san da cewa za ka iya yi. Please doctor, please doctor, please, I'm begging you, just help me please, in the sake of God. This is the first time I ask you.
Shikenan, I'll do it. Next time idan haka za ta faru ka sanar da ni da wuri. Domin kai ma baka san uzurin da yake gabana ba.
Exactly.
Right?
Of course, gaskiya ne.
Right?
Right. Thank you. Thank you. Thank you.
Shikenan, zan yi.
Thank you, sir. Thank you.
Da baibai da haɗari, ramukon gayyar da za ta fi. Zuciya zafi ya garwashi.
Ko zan iya sanin dalilin da ya sa ka gayyace ni wannan gurin?
Tsananin gaba da ramuwa ake.
Zina, canji ne da na gani a tattare da ke yasa na kirawo ki dan ki zo nan mu zauna in ji dalilai. Me zai hana ki zo ki dan samu waje ki zauna?
Da bai da kullun zuci ne, ita saƙar ruhi kamar ta hannu ne. Garɗin
Zauna mana Zina.
Ba zama na zo yi ba.
Na daɗe da sanin dalilin ki kenan na nuna min so da kika yi. Ina so ki sani zuciyata ta daɗe da kamun soyayya ki tun kafin ki min tayin take soyayyar.
Na tsane ka. Na tsani haɗa ido da kai. Na tsani mai ƙaunar ka. Ba don komai ba sai irin cin mutunci da kamun. Daga yau kuma ba kai ba ni. Na tsane ka. Tsana mai kama da gwandareren gungumen baƙin itace.
Zina, ki taimake ni, ki tausaya wa zuciyata da ki so ni ko da kwatan wanda nake yi miki.
Gayyar da za ta fi.
Daure, kar zuciya ta sa ki aikata wa mai ƙaunar ki da gaskiya wani abin da zai iya zama sanadiyya. Zina, agaji nake nema a gare ki. Ki haƙuri.
Tsananin gaba da ramuwa ake, duniya daɗin ta sai awar sake, mai halin kuntata ba za ya ɓoye ba, da bai bai da Da baibayin so da laulayi da haɗari, ka so ba a so ka ba. Ki gane yanzu ce da daban suke, in maraki nake to bana so nake, na da kusa ƙasa har magiya nake, ki bi ni na fake ba za ki kuka ba, yarda da ni zan kula da ke a zuciya fata na ki san da ni, kin sani cutar so babu magani, na makance ba wani mai kula da ni, ke ɗaya ce za ki yi mini lamani, zan zauce in har baki so ni ba.
Da bai so da kai da ni, ka bar ni domin ba zan so ka ba. Da gaskiya zan furta da tankiya, ni ce na so ka farko da safiya, kai kake ni domin gudun gaskiya. A yanzu dai nisa ba zan je ka ba.
Da baibayin so da laulayi da haɗari, ka so ba a so ka ba. Na gane kuskure na tudu da gangare, zan kai ki shaƙatawa ƙasa ta ƙetare.
Ka daina magiya hawa da gangare, in na so ga duniya na taka kuskure.
Bai da kullun zuci ne, ita saƙar ruhi kamar ta hannu ne, gardin soyayya kamar a baki ne, mamugunci shi
Na so a ce da kin mare ni, kin cije ni, kin yakushe ni, ko za a samu sauƙi a zuciyarki na rangwamen sauƙi ta yadda za ki aminta da soyayyar da nake miki. Zina, inda za ki yafe min abin da na miki, da duk abin da kika min ni ganin sa nake mai sauƙi ne.
Da haɗari
Ni nan da awa 3. Zan gaya maka abin da za ka yi domin ka wanke kanka a wajena.
To, shikenan.
Zuciya zafi ya garwashi take, tsananin gaba da
Wallahi sai na rama akan abin da
ake.
I have nothing to say, auntie. But you have to be careful akan abin da kike son ki yi.
Amma gaskiya ta ƙawata kina da bala'in zuciya. A inda ni ne da tuni na manta da wannan magana.
Siyama, ki shiga cikin gida da abin da za mu dafa mu. Ki samu ki fara ko?
Ba damuwa. Dama ni na zama sababbiya.
Baki ne mamugunci shi kuma ba za ya tsira ba.
Anisa, ki tashi mu je mu yi shopping ko?
Ban gane ba. Wai kina nufin a haka za mu tafi shopping ɗin baki canza kaya ba?
Me za tashi mu tafi dan Allah.
A gaske kike?
I'm serious.
Zina, Zina, dan Allah ina so ki gaya min duk abin da kike so ne miki a duniyan nan. Ko menene ki gaya min, ki umarce ni ki gaya min shi in miki. Ko me kike buƙata a shirye nake da na miki shi. Umarnin ki kawai nake jira, shi kadai ya rage a tattare da ni da in kaddamar da abin da kike buƙata ko me Zina. Mutukar dai zuciyarki za ta samu sanyi da bacin ran da na miki. Zina, a shirye nake ko me in miki.
Birthday party nake so ka haɗa kanka cikin kwana 4 kacal. Ina so ka gayyato mutane da yawa. Za ka gayyato 'yan jarida da gidan TV da rediyo, 'yan mata da samari. Ina so a ranar ka fito ka nuna wa duk wanda ya halarci gurin irin tarin son da kake min. Ka tabbatar da cewa ka shaida musu ni kaɗai ce a ruhinka. A daidai wannan lokacin ne nake so na rama irin wulaƙancin da ka min. Hakan ne kawai zai iya sa ni na wuce da takaici wanda nake ɗauke da shi iya haɗuwa biyu rak da muka yi da kai.
Tabdija. Wai Taufik ɗin da na sani ne kuwa?
Zuciya zafi ya garwashi take, tsananin gaba da ramuwa ake duniya.
Idan kana ganin abin ya maka tsauri da yawa, kada ka sake kira na ko kuma ka min text. Idan kuma kai, hukuma ce kawai za ta raba ni da kai. Na baka minti 10 kacal, ka kira ni ka gaya min i ko a'a. Idan kuma minti 10 ta wuce, just forget it.
Kamar ta hannu ne, gardin soyayya kamar a baki ne, mamugunci shi kuma ba za ya tsira ba.
Wai gidan Allah abin mamaki ya baki?
Mamaki? Ayin akwai abin da ya fi mamaki ma. Kwakwalwata ta kasa ɗauka.
Ai daidai kenan. Wallahi daidai kenan, hakan ne kuma ya min daɗi.
Minti 5? Zina.
Wata shawaran ka yanke game da hakan?
Farallai ne a gare ni na yi dukkanin abin da kike buƙata tattare da ni. Ko da ku hakan zai tozarta ni fiye da dukkanin wani abin halitta. Sai dai ina neman wata alfarma, ban sani ba ko za ki iya lamunce min wannan alfarma. So nake ki taimaka ki ringa amsa wayata ko da ku sau ɗaya ne a rana, dan in kika mun haka zan ringa samun sauƙi da nutsuwa a zuciyata. Saboda muryarki ce kaɗai za ta iya kwantar min da hankali in samu nutsuwa Daga nan har zuwa lokacin da za mu yi wannan fati ɗin da kike buƙata.
Na baka dama za ka iya kira na, amma fa da sharaɗi.
Ina buƙatar haka.
Gaisuwa kacal banda dogon bayani.
Godiya mai tarin yawa a tattare da ke, ya masoyiyar zuciyata da na samu haka. Na gode.
Ƙawata, kina wuta.
Ai daidai kenan.
Maganinsa kenan. Kin min daidai.
Ai duk wanda ya maka kankara ka mishi da katon itace.
Maganinsa kenan. Maganinsa kenan.